الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan majalisi mai albarka a wannan rana, ranar Laraba, 25 ga watan ɗaya, watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1441. Kamar yadda muka saba, muna karatu a wannan littafi a matsayin goron sallah, littafin Mulakhas Adabi Zifaf fi Sunnatil Mutahhara na babban malami a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rasu hijira na da shekara 1420, wanda babban malami Abubakar bin Al-Amin bin Suleiman ya yi talhisinsa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka musu alkhairi. Idan ba ku manta ba, a wannan littafi mun kwana ne a ƙarƙashin ko shafi na 12, ƙarƙashin adabu ijabati da'awa ilal walima. Mun kai ƙarshensa. Yau za mu tashi adabu suturati almashru'a lil mar'ati. Haka ne ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce gaba na 8, shafi na 12, adabu suturatil mashru'a lil mar'a, ladubban suturan ɗiya mace wanda musulunci ya shar'anta mata, yanayin yadda ake so mace ta kasance ta sanya sutura, wani irin sutura ne shari'a ya sanya mata. Kamar yadda muka sani, malam ya yi mana bayani yake cewa babu laifi ita mace amarya ta tarbi waɗanda suka zo domin cin walima ɗin da kanta, amma idan an ji an ma'ana idan babu wata fitina da za ta gitto ko, amma da sharaɗi idan ta kasance tana da sutura, sutura na musulunci. To wani irin sutura ne musulunci ya tanadar wa ita ɗiya mace? Shine za mu ji. Malam ya ce wa yushtaratu fiha, an sharɗanta suturan ɗiya mace ya kasance ya cika samaniyatu ashiya, ya cika abubuwa guda 8. Suturan ɗiya mace ana so ya cika sharuɗa guda 8. Jama'a kun gane? Na ɗaya, Malam ya ce isti'abu jami'il badan. Sharaɗi na farko, ya kasance wannan suturan da ta sanya hijabi ne, tufafinta ne wanda take sanyawa, ya kasance ya lulluɓe gabaki ɗaya jikinta. Kun gane ko? Ya kasance ya rufe jikinta gabaki ɗaya, illal wajha wal kaffai, sai dai fuska da tafin hannaye guda biyu, amma gabaki ɗaya jikinta ana so sai ya rufe, domin faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Ahzab ya ce, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin.
Zalika adna ay yu'rafna fala yu'zain. Allah maɗaukin sarki ya umarci manzansa ya ce ka gaya wa matanka da matan mumunai su sanya hijabi ya lulluɓe jikinsu gabaki ɗaya, su saukar da hijabinsu. Babu abin da ake so a gani illal wajha wal kaffain, sai dai fuska da tafukan hannaye guda biyu. Sai ka ce ya batun niƙabi? Niƙabi wannan ba a ce dole ba ne, a'a, mustahabbi ne, kamar yadda shi Albani ya tafi akan wannan. Ba ya tafi akan cewa dole ba ne, shi ya tafi akan cewa mustahabbanci ne. In mace ta sa, falillah alhamdu, amma in ba ta sa ba, ba a cewa dole sai ta sanya. Jama'a, kun gane? Domin hadisin Fadulu ya nuna mana wannan. Fadulu ɗaya ne daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma matashi. A Hajjatul Wada manzan Allah ya goya shi a abin hawansa. To mutane sukan zo su yi tambaya, sai wata baiwan Allah ta zo, ita ma za ta yi tambaya. Fadulu tun da ya kalle ta ya tsira mata ido. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama kanshi ya juyar wani ɓangare, amma Fadulu ya ce na ƙara dawowa da kan nawa. Kaga yana kallonta, ita ma tana kallon shi, sai da aka yi haka asu uku. Da a ce rufe ido ko fuska dole ne, da Annabi ya ce ke ki dinga rufe fuskanki. Kuma cewa niƙabi wanda za ta sa kawai sai matan da take kyakkyawa, to ai kyakkyawan wani mummunan wani ko? Haka haka duk mata duk suna da kyau. Yanzu kai ba sai ka ce kai ka yi dace ba, wani yana zuwa sai ya ce wannan ne dace. Saboda haka suturan ɗiya mace ana so ya lulluɓe gabaki ɗaya jikinta, musamman hijabi. Hijabin ɗiya mace sai ya lulluɓe jikinta gabaki ɗaya. Na biyu ya ce Allah ya kuna zinatan fi nafsi, kar ya kasance shi karan kanshi yana ɗaukan ido, ƙawa ne shi karan kanshi. Shi yasa malaman makaranta ku kula, daga cikin mata waɗanda suke sanya hijabi, za ga akwai hijabin da suke ce mishi please call me, shine wanda yake ɗaukan ido, yana da nau'uka na zanunnuka a jikinsa. Baya halatta mace ta sanya wannan, domin shi karan kanshi zina ne. Shi ko Allah maɗaukin sarki a cikin Suratun Nur ya ce wala yubdina zinatahun, kada su kuskura su bayyanar da adansu. Shi karan kanshi ado ne. Shi karan kanshi idan mutum ya ga macen da ta sanya wannan sai ya ɗan ƙara gyara zama, ba haka ba ne? To baya halatta jama'a. Saboda malamai su sanya ido akan wannan. Na uku, ayyakuna safiqan, ya kasance mai kauri. Ana son hijabin da za ta sanya ko suturan da za ta sanya ya kasance mai kauri, la ya shifu, ta yadda baya bayyanar da ɓangaren jikinta. Jama'a kun gane? Ya kasance idan ta sanya shi to ba zai nuna wani ɓangare na jikinta ba, ba zai nuna wani shaf na jikinta ba, gabaki ɗaya ya kasance mai kauri. Matan sahabbai suna sanya hijabi ne mai kauri, idan suka zauna kai ka ɗauka wani jinka ne ko wani gini ne aka ajiye shi saboda kaurin shi. Amma ka duba ka gani, daga nesa kana hangen komi na jikinta. Wannan ba daidai ba ne. Kun fahimci wannan? Suturan da yake nuna tsaraici wannan baya halatta, musamman mata su sanya, hatta maza ma baya halatta su sanya wanda yake bayyanar da tsaraici. To ba maza ba, ba mata ba, duk haramun ne su sa. Yau akwai suturan da maza idan sun sanya za ka ga hatta wandon da mutum ya sa ɗan kamfai sai ya bayyana. Wannan baya halatta, da mata da maza duk cika wannan haramun ne. Ya tabbata cikin hadisi wanda Imamu Tabarani ya ruwaito, Annabi ya ce sai yakunu fi akhiri ummati, zai kasance a ƙarshen al'ummata, Annabi ya ba mu wani labari cewa akwai wani abu da zai kasance a cikin ƙarshen al'ummansa, abin zai bayyana. Ya ce, nisa'un kasiyatun ariyatun, mata ne za su kasance ƙarshen al'umma, kasiyatun, ga su sun sanya sutura, ariyatun, amma kuma ana kallon tsarecinsu. Jama'a, kun gane? Kaga wannan suturan da yake bayyanar da me? Tsareci kenan. Annabi ya ce ala ru'usihinna ka asnimatul bukt, sannan a kawunan su yanda ka san an ɗaura tozon raƙumi. Malamai suka ce a cuci ne, ka sa a cuci ko a cuci maza ne, shi ne za su yi bayan sun sanya wannan suturan mai bayyanar da tsareci. Akwai ma malaman da suke cewa tufafin da ake nufi ko shi karan kanshi suturan ne mai bayyanar da tsareci saboda rashin kaurinsa. Waɗansu malamai suka ce a'a, yana da kauri, amma kuma yayin da za a ɗinka shi sai a dinga bayyanar da shape na jiki. Shine ɗinke-ɗinken da za su yi a ƙarshen zamani. Ka duba a farkon al'umman nan, ai ba sa yin zura hannu masoyi, ba sa bakin uwa, ba sa yin paralyze. Duk sai ƙarshen zamani ne ake da waɗannan. Ba haka ba ne? Wai akwai wani riga, na rufe nan, na rufe nan, in na rufe nan shegiya nake. Ka gani? To masu irin wannan sutura ɗin, ko ta wajen ɗinki ko kuma shi karan kanshi suturan haka yake, Annabi ya ce idan kun haɗu da su, il'inuhun, ku tsine musu. In ji Annabi ya ce ku la'ance su, fa innahunna mal'unat, domin su dama tsinannu ne. Idan ka ga mace ta yi irin wannan, kafin ku gaisa ka ce Allah tsine miki. Annabi ne ya ce ku ce. Jama'a, mun gane? A wani ruwayan Annabi ya ce la yadkhulnal jannata, irin waɗannan matan ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, kuma ba za su ji ƙanshin garan gidan aljanna ba, wa inna rihal janna latujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi ya ce ƙanshin garan gidan aljanna ana jin shi tsawon tafiyan shekara kaza da kaza, amma Annabi ya ce su ba za su ji ba. Yau ku leƙa gidajenmu ku ga irin yadda suke sanya sutura. Ku leƙa gidajenmu, musamman a ce maka ana sha'ani, a siyo atamfa, cikakken atamfa a baiwa yarinya, amma ka za a dinga reɗe shi sai ya koma yadda ka san rigan yar bebi. Wani rigan idan ta tashi sa tana kwalla saboda yadda ya matse. Sai an yi gayyan iyayenta, ɓangaren uwa da ɓangaren uba. In kai magana sai a ce ai zamani ne ya zo da shi. Allah ka shiryatar da mu. Na huɗu, wa Allah ya sifa shay'an min jismiha, kar ya kasance yana siffanta wani abu na jikinta, lidiqihi, saboda kuncinsa, saboda yanda ya takura. Yau kuma maza kuna da naku fitet, wannan duk cika ya shiga cikin wannan. Saboda ku ji tsoron Allah, musamman masu ɗinki. A ce an baka yadi 5 ko an baka yadi 4, ka lalata wa mutum kuma sutura, sannan ba za ka haɗo mishi da ragon kayan shi ba. Wallahi duk abin da ka ci ka ci haramu, wallahi bayan ya biya ka. Duk abin da ka ci ka ci haramu, kuma ka taimaka wajen yaɗa alfahasha. Yau telolinmu duk haka suke. Wai akwai wanda ya iya wannan shegen ɗinkin? In kana son wannan shegen ɗinkin, akwai wanda ya iya. Wai riga ka dinga bulun-bulun irin wannan, ta zama tsohon yayi. Kuma haka zai je karantar da ɗalibansa, ya sa wannan sutura ya karantar da ɗalibansa. Shape ɗin mazaunansa, shape ɗin ƙirjinsa, hatta cibiyarsa yana nunawa. Kuma malami ne.
Addalu alal khairi ka fa'ilihi, waddalu alal sharri ka fa'ilihi. Haka Annabi ya ce. Yanzu kana nuna musu wannan abin da kake daidai ne, kai jakadan Annabi Muhammadu ne, kana cewa abin da na yi wannan suturan ya halatta kusa. Kana ƙoƙari ka saita yara, yana cewa ai malam wani ma yana sa. Ya sa wallahi tallahi ku dinga screening yanda ba kwa tsammani wajen ɗaukan malami. A cikin garin nan an sama malamin da yake sanya ƙananun kaya, ba yanda ba mu yi da shi ya daina sa ƙananun kaya bai ƙire na. Wata rana kawai wata yarinya ta ce yana goga mata zakarinsa a jikinta. Yana goga mata zakarinsa a jikinta. Wallahi mu dai ba mu na mata ba yadda al'amarin ya kai ya ƙarƙarki. Domin ba da ba mu yi da shi. Gabata malam, gashi kai karan kanka kai ba mala'ika ba ne. Ba haka ba ne? Ba mala'ika kake ba. Kowane abu zai iya kasancewa. Kuma ajin nan akwai 'yan mata. Sannan Allah ka shiryatar da mu. Na biyar, wala ya kuna mutsayyaban, kar ya kasance an sanya mishi turare. Suturan ɗiya mace ba a sanya mishi turare. To amma yau ka duba ka gani, ba sa sanya turare. Wani turaren ma na mata ma ya mafi na maza ƙarfi, musamman masu fita zuwa wajen aiki. Sai ka je ofis ya biɗe da ƙanshin turare, kai namiji ka zo ba a jin komi, amma duk ba haka ba ne? To bari ku ji, ku mata da kuke fita, kafin ku fita ku fesa turare a suturanku. Annabi ya ce ayyuman mar'atin istabarat, duk matan da ta sanya turare, famarrat ala qaumin, sai ta wuce waɗansu mutane, ta wuce ne ba domin komi ba, li yajidu rihaha min rihiha, domin su ji ƙanshin turaren. Fahiya zaniyatun, Annabi ya ce mazinaciya ce. Alamar mazinaciya ce za ta fita gidan mijinta ta fesa turare, ko da ta ce ita bata san zina ba. Za mu fi yadda da maganan Annabi sama da tata. Ita cewa Annabi ya faɗa wannan, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mun yadda da maganan Annabi. Allah ka kare mu. Na shida, wala yashbaha libasar rijali, kada ya kasance yayi kamanceceniya da suturan maza. Hijabi ne, kayan mata ne, to kada ya kasance ya kamanceceniya da suturan maza. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira, Abu Huraira ya ce la'ana Rasulullahi rajula yalbasul mar'a libsatal mar'a. Manzo Allah ya tsinewa mutumin da namijin da yake sanya tufafin mata, ya ɗauko abin waya ya sanya, ya ɗauko suturan mata ya sanya. Yau saboda iya shege akwai gayun da ake kama su su sanya kayan mata, har a tamfa su sanya ɗinki na mata sosai. To duk namijin da yake sanya tufafin mata, Annabi ya la'ance shi. Wal mar'atu talbasu libsatar rajuli, da matan da take sanya suturan maza, tufafin maza. Shi yasa hatta malamai zaka ga akwai wanda suke cewa babu laifi ki ɗauko hana sallah. A'a, hana sallah na maza ne. Ki ɗauko t-shirt, t-shirt ɗin ba na mata ba, kar ki ɗauko na mijinki, rashin kunya ne da rashin mutunci. Ki ɗauko wandon mijinki ki ce kin sa. Ai ka sa akwai matan da suke wannan. To wannan manzo Allah bai ce banda mata ba in ta sanya suturan mijinta. Kuɗin goro ne. Daga lokacin da ka sa kin zama tsinanniya. Ko Annabi ya keɓance ya ce banda matan da ta sanya tufafin mijinta? Amma za ka ga akwai sutura na mata.
Wannan dama nasu ne. Hatta t-shirt ɗin nan da suke sanyawa, hatta da kaga wannan jeans ɗin da suke sanyawa, duk ya kama da na maza, ba mutunci a cikinsa. To amma idan ta dace, ko in ce ta rashin dace, ta auri ɗan duniya, shi irin waɗannan suturan yake sanyawa, yake so kuma a sanya mishi. Har ma idan ta sanya suturan da ba irin wannan bai dinga mata bala'i da musiba. To shi kenan, idan tana gida sai ta je ta siyo irin wannan sutura ɗin amma na mata, sai ta dinga sanya mishi, tunda shi ɗan duniya ne ko? Wala libasal kafirat, kuma kar ta sanya sutura ya kasance ya yi kamanceceniya da suturan kafirai. Amma akwai yadda kafirai suke yin suturansu wanda ya sha bamban, musamman ma suturan da zai akwai zaka wannan kawai na anna ne. To wajibi ne mace ta nisanta da duk wannan sutura din da irin waɗannan ɗinke-ɗinken wanda su anna suke koya su. Allah ka shiryatar da mu. Wala yakuna libasa shuhura, kuma kar ya kasance tufafi ne na nuna alfahari. Kun gane ko? Da nuna isa. Domin manzo Allah ya ce man labisa thawba shuhura fi duniya, duk wanda ya sanya sutura na nuna alfahari a nan gidan duniya, albasahu Allahu thawba muzalla, Allah madaukin sarki zai sanya mishi sutura na kaskanci yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Saboda haka da maza da mata duk cika wannan ya shafe su. Malam ya ce wa qad wada'tu kitaban khassan, haƙiƙa na yi wani littafi musamman li bayanil adilla min alkitabi was sunna, wanda yake bayanin hujjoji na alqur'ani da sunna ala sihhati hadhihi shurut, wanda suke nuna ingancin waɗannan sharuɗa ɗin. Waɗannan sharuɗan da malam ya kawo su ba ya faɗe su ne da molanka ba. Akwai littafi da Muhammad Nasiruddin Albani ya yi musamman akan waɗannan. Wa qad tubi'a, Malam Albani ya ce an ma buga tahta ismin, an sanya mishi suna ƙarƙashin sunan Hijabul Mar'atil Muslima fil Kitabi was Sunna. Kaji sunan littafin, Hijabul Mar'atil Muslima fil Kitabi was Sunna. Malam sai ya saukar da namba, ya ce wa akhiran samma Sheikh, daga ƙarshe ma malam ya ƙara wani bugun littafin, rahimahullahu, Allah mishi rahama, ya sanya ma littafin suna bayan wancan Hijabul Mar'atil Muslima fil Kitabi was Sunna, yayi Jilbabul Mar'atul Muslima. Duk akan hijabi ne, akan waɗannan sharuɗa, hujjoji ne ba ni da hujjoji ba, akan waɗannan sharuɗa ɗin duk cikansu da malam ya ce kare hijabin ko suturan mace zamo yana da kaza, yana da nau'i kaza, duk akwai dalilai. Jama'a kun gane? Malam ya ce fal yuraji'uhu man sha'a, wanda yake so ya duba to sai ya je muraja'an waɗannan littafin, zai ga dalilai masu yawa akan wannan maganar da malam yayi. Jama'a kun fahimci wannan? Allah ka taimake mu. Malam ya ce gaba na gaba, gaba na 9, shafi na 13, al'ilanu bin nikah. Ana son a shelanta al'amari na aure, idan za a aure a shelanta. To ya ake so shelan ya kasance? Shi dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ibn Hibban da ya fitar da shi yake cewa a'linun nikah, ku shelanta aure. To ya ake so a shelanta? Shi za mu ji. Waya juzu lahu, yana halatta ga shi ango, ay yasmaha lin nisa fil ursi, ya ɗagawa mata ƙafa, ya yi musu sauƙi cikin sha'anin biki, bi ilanin nikah, ya ɗaga musu ƙafa wajen shelanta wannan auren da aka yi, bidarbi ala duffi faƙat, ta hanyar dukan dundufa kawai, dundufa, ta hanyar su haɗu su mata su keɓance kansu ba a titi ba, babu cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata, su haɗu su matan kawai sai su ɗan buga dundufa. Kai a matsayinka na ango sahibu sunna, ka ɗage musu ƙafa kan wani ranar sha'ani, kwa gani?
To menene dundufa? Ba dai ganga ba ne. Shi ganga, eh? Dundufa ɗin? Eh, suna sa shi a ruwa ko? Ya yi kamanceceniya da ƙwarya. Ya yi kamanceceniya da ƙwarya. Ba kuma shi ne mandiri ba. Ba shi ne ba. Ko ke yanzu ma masu mandirin sun daina amfani da kayan abin nan, su ma sun zama 'yan duniya. Yan sai an ji an ɗauko bajojala. Jama'a kun gane? To ka ɗage musu ƙafa, gafarta malam. A ɗan samu adduffu. To ko ka ce ƙwarya ɗin, ka ɗage musu ƙafa a ranar sha'ani. Wa bilgina almuba, sannan har ma ka ɗage musu ƙafa wajen su ɗan yi waƙe wanda ya halatta sa iya yi. Domin akwai waƙa, akwai waƙe. Waƙa haramun ne ƙatsa, in dai akwai ganga a ciki, akwai baya halatta. Amma a wannan musulunci ya ɗage musu ƙafa, ba kuma kada yanda za ka yi. Idan ka toshe kunni ka sa earpiece kana sauraron waƙan Muhammad Shata, akwai ganga ciki, baya halatta. Da kai da ka ji waƙan disco na ɗan Amerika duk ɗaya. Ku karanta Alatu Tarab na babban malami Muhammad Nasiruddin Albani, Tahrimu Alatu Tarabi. Ku karanta wannan. Ballantana ka sanya waƙan Indiya ma fi tsanani. Baka san abin da suke ba, mafi aksari kiɗe-kiɗensu waƙoƙi ne na yaban gumakansu. Amma ka ga mutum ya haddace. Wallahi akwai wanda baya bacci sai ya sanya earpiece a kunne kawai, da shi yake bacci, da shi ke tashi. Yanda kai a matsayinka na ustazu, ƙarfe 5 za ka je masallaci, za ka sa karatun Alƙur'ani, shi ma zai sa waƙan Indiya. Saboda tsabagen da ke so ya zama ɗan Indiya. Jama'a kun gane? Allazi laysa fihi wasful jamal, wanda waƙen da babu siffanta kyawun mata a ciki, siffanta wuraren kyawu na mata a ciki. Wa zikrul fujuri, babu kuma ambatan fajirci, babu batsa. Kiɗan ƙwarya da muka ce ya halatta in babu batsa, yau kiɗan ƙwaryan da ake yi babu batsa. Wallahi wani dakta ne, idan da zan bashi wannan za ka ga fara sai ya riƙe shi. Sannan ya kasance babu shirka a ciki. Domin manzo Allah ya taɓa shiga gidansa sai ga wata baiwan Allah kuyanga tana rera waƙe. Daga cikin waƙen da take cewa, wa fina nabiyyun ya alamu ma fi gadi. A cikinmu akwai annabin da ya san abin da zai auku gobe. Annabi ya ce dakata, canza wannan, ya take mata birki. Jama'a kun gane? To saboda idan kiɗa, ko kuma in ce idan waƙe da su mata za su yi da buga dundufa, in dai ba waɗannan abubuwan da aka ce, to babu laifi. Ya tabbata cikin hadisi wanda Imamun Nasa'i ya fitar, Annabi ya ce, faslu ma bainal halali wal haram, abin da yake bambancewa tsakanin sha'ani na halal da wanda yake haramun, ko abin da yake tsakanin halal da haramun, musamman akan abin da ya shafi sha'ani, as-sautu bid-duf, shine a dinga buga dundufa. Amma wanda zai yi zina, akwai wani buga dundufa? Lokacin ma da zai babu wanda ya sani. To wannan shi ne. Jama'a kun gane? Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta shirya wata amarya da za a kai ta ɗaki. To za su tafi, sai manzon Allah ya ce, ba'astum ma'aha jariya, kun tura ita amaryan nan da wata kuyanga tadribu biddufi, wanda za ta dinga buga dundufa, wato ganni tana waƙe. Ƙultu, Aisha ta ce, sai na ce, taqulu maza, ita kuyangan me za ta ce?
Sai Annabi ya ce, ko da ta dinga cewa atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum laula dhahabul ahmar ma hallat bawadikum laula al-hintatu samra ma samirat gazarikum. Annabi ya ce ko da wannan sai ta ce. To iyayenmu za ga suna da irin nasu yanda suke, iyayenmu dattawa. Idan ka je za ka same su, akwai irin waƙe da suke yi. Idan aka zo za a kawo amarya, akwai irin waƙe da za ka suna yi. To wannan duk bai saba ba, ba batsa ciki, ba abin nan. To su yanzu mata yanzu banda batsan ma sai a hankali. Allah ka shiryatar da mu. Gaba na 10 jama'a. Mala ya ce ijtinabul munkirat fi baiti zifaf, nisantan abubuwan da shari'a ya ƙi a ɗakin amarya da ango ko a inda ake sha'ani na biki, a nisanci abubuwan da shari'a ya hana. Abubuwan suna da ɗan dama. Malam ya ce wa yajibu alaihi, yana wajaba ga shi ango, ayyam tani'a min kulli ma fihi mukhalifatun lishar'i, ya hana duk abin da ya saba ma shari'a, duk abin da shari'a bai yarda da shi ba a sha'anin shi ya hana. Jama'a kun gane? Za a kira malami ranar Laraba ce zo ya wa'azi, amma ranar Alhamis a je picnic, a je ƙauyawa ne, babu wani wanda zai ce in zo in yi wa'azi. Mu yi addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi, sannan kuma a je a tono Allah, a tono hushin Ubangiji. Sai kun kawo min program ɗin da za ku yi. Mu ga inda aka sa wa'azi dai, ko ba akwai ƙauyawa dai ba, to sai na gani. Sannan a cire waɗannan shegantaka. Jama'a mun gane? To a matsayinka na ango, duk waɗannan abubuwan a kau da su. Babu laifi a kira walima, amma faɗawa mutane gaskiyan al'amari. Idan wa'azi ne to su san wa'azi za su zo su ci. Amma idan walima ne a ce to ana gayyatan al'umma zuwa cin walima. Jama'a kun gane? Wa khasatan ma'ata dahun nasu, musamman ma abin da mutane suka saba da shi, ya zama musu al'ada fi mithli hadhihi munasaba, irin wannan munasaba na sha'ani, yana wajaba a ga shi ango to ya hana duk wannan abin da ya saba. Hatta zanna kasirun minhum, har da yawa daga cikin su masu aure ko mutane suna ganin bi sababi sukutil ulama, saboda shirin da malamai suka yi akan waɗannan abubuwa da ake yi, Allah ba asa fiha, suna ganin kamar babu laifi in an yi. Malamai sun ja baki sun yi shiru, ba sa wa'azi akai. Su mutanen gari sai suka ga to kaman abin da mutane suke yi daidai ne. Wa ana unabbihu huna ala umurin hamma. Mala ya ce to ni a nan zan faɗakar akan waɗansu al'amura masu matuƙan muhimmanci wanda ya kamata a matsayinka na ango wanda kake ahalus sunna ka sa ido akan waɗannan abubuwa ɗin. Ɗakin da za a sa matarka a ciki, to ka kiyaye waɗannan abubuwa ɗin. Jama'a kun gane? Minha, daga ciki, ta'aliqus suwar alal judran, liƙa hotuna da ake sanyawa a ɗakin amarya, ɗauko hotuna duk a lillika. Wannan baya halatta jama'a. Hatta ayatul kursi da za a sa, gafarta malam, ba inda aka ce a liƙa ayatul kursi, karanta aka ce kai da neman hirzi. Idan ka ga wanda ya manna laya ko ya ɗaura laya da kai da ka sanya ayatul kursi a ɗaki don hirzi, kun abu ne ya ga Ali ya ga Ali. Jama'a kun gane? Ba a liƙa komi, gafarta malam. Sawa'an kanat mujassama, shin wannan hoton mujassama ce wanda akwai sura na jiki, ko kuma a'a wanda aka ɗauke shi mutum ne mai rai aka ɗauke shi, au gairi mujassama, ko wanda ba mujassama ba ne. Laha zillun, shin tana da inuwa? Au la zilla laha, ko babu inuwa? Domin duk wannan malamai sun tattauna, shin Ina hukuncin hoton da ya kasance mujassama ne? Ku karanta wannan littafin. Subhanallah. Ya salam. Malamai sun tattauna, sun yi magana akan wannan. Idan sunan littafin ya zo mun, zan faɗa muku. Yadawiya, wanda aka sanya hannu ne aka zana, au fotografiya, ko kuma wanda aka ɗauka ne. Irin wanda yau samari suke ɗauka. Kaga wannan shi ma shiga cikin fotografiya, ba zanawa ka yi ba, fotografiya ne. Malam ya ce fa inna zalika kulla la yajuz. Duk cika waɗannan hotunan ba sa halatta, duk cika ba sa halatta, da wanda yake da zil, da wanda bayi da zil, bayi da inuwa, da wanda ya kasance mujassam ne, da wanda ba mujassam ba, da wanda aka zana shi da hannu, zane ne aka yi. Kasa akwai masu iya zane yanda ka san mutum ne. To duk waɗannan ba sa halatta, gafata malam. To a matsayinka na ango, kar a kawo maka wannan shiriritan ka basu. Kun gane? Wani saboda shi shashasha ne, yarinyar da za ta tashi kawo ta, an zo da hoton saurayinta na farko, kuma ta wata wannan ɗaki saboda rashin kishi. Kai mamakin wannan? Kun yi mamakin wannan? Na rantse muku da Allah, akwai tarayyan da mace take yi ga saurayinta na farko, ana sauran kwana 2 ko sauran kwana 3 sha'ani, sai ya zo su yi, ma'ana saduwan ban kwana. Za ta je gidan wani da cikin wani. Abin da ke faruwa kenan. Shi kuma daga nan idan ya je ya yi lalata da ita, sai in ɗauki wani ya ce to gana contribution a haƙuri da shi bayan ya lalata ta. Yanzu gafata malam, ba aure sai ta yi istibra'i, sai ta yi jini, ba aure. To amma kanan za a je a kulla auren. Gayu sun san wannan. Malam ya ce waya jibu alal mustatsi, yana wajaba ga wanda ya samu dama, naz'uha, idan ya je ga irin wannan ya yage shi, ya cire, in lam yastati tamziqaha, in ma bai samu daman mutsutsakawa ba kenan, ya cire, don baya halatta. Amma ya samu dama, in ya cire ya mutsutsuka ya shiga tannur, ya halatta. Jama'a kun gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da waɗanda suke ɗaukan hoto da kuma gidan da ake ajiye hoto. Ya ce inna ashaba hadhihi suwar, kun ga ma'abota ɗaukan hotuna ɗin nan, yu'azzabuna, an tashi ne kiyama sai an musu, an gana musu azaba. Ka ga masu ɗaukan hotuna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gana musu azaba. Wa yuqalu lahum, sannan za a ce musu, ka daina ganin wani, kai ma ga kanan, a duba wayanka, ga kanan, kai ma wani mai ɗaukan hoto ne na musamman. Wani wallahi in ka duba wayan har daga cin abinci a aka zai ci abinci an ɗauka saboda za a ce musu ahyu ma khalaqtu, abin da kuka ɗauki hotonsu to ku sa musu rai. Adadin hoton da kai idan baka canza ka goge ba da kai nake yi. Annabi ya ce za a ce makan an tashi yinin kiyama azaban da za a yi maka kenan. Hotunan da duk ka ɗauka, ka je hawan daushe ka ɗauki hotuna ba, ka je gidan biki, ka je ina, duk ka ɗauka, sai an ce hura musu rai. Gafata malam, zai iya hura musu rai? Annabi ya ce innal baital ladhi fihi suwar, kaga duk gidan da yake da kwai hotuna, la tadkhuluhul mala'ika, mala'iku ba sa shiga wannan gidan. Allah ka kare mu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu nisanci ire-iren waɗannan. Asani na biyu, Mimma yanbaghi ijtinabuhu, yana daga cikin abin da ya ke aka so mutum ya nisance shi. Satrul jidar bis sajjad, a suturce ɗaki da dadduma. Kun gane ko? Shine bis sajjad, dadduma. Wa nahawihi, da makamancinsa. Me makamancinsa? Kamar labule. Yau idan ka shiga wani ɗakin sai ka rasa ina ne ƙofa, ina ne window, duk an bi an sanya sajjad, an sanya dadduma. Wani ma kafet ake sawa, wani ba kafet za su sa ba, za su sanya labule ne. Duk a sanya ko ina, kowane katanga a ɗakin an same shi. Yanzu kai lokacin da ka tashi za ka fita daga wannan ɗakin an baka aiki, musamman ka ja ka ci cincin, kana tafiya wani rai na cewa koma ka ƙaro, sai dai ka ji kana ƙoƙarin kana neman labule, sai dai ka ji gam. Ba haka ba ne? Ka rasa gane ina ne labulen ne, ina ne window, ina ne ƙofar ne. Walau min gairil harir, ko da ba alhariri ba ne, ko da labulen da aka sanya a ɗakin ba alhariri ba ne, li'annahu saraf, domin ɓannan kuɗi ne, ɓanna ne kawai, gafata mala. Wazinatun gairu mashru'a, kuma wani ado ne wanda shari'ar musulunci bai yadda da wannan ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga wani yaƙi, jama'a. Bayan ya dawo, sai na Aisha ta kasance sai ta siyo labule ko ina a ɗakinta, a waɗaka ta sanya, kowane katanga ta sanya mishi. Manzo Allah yana dawowa tana mara balale, barka da zuwa, mara balale. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bi ta kanta baya yi. Ya je wannan labulen da ta sanya waɗaka ta sanya a bango, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciro shi ƙasa, ya ce Allah maɗaukin sarki bai umarce mu da mu dinga suturce bango ba. To yau gidan masu hali sukan yi wannan, to har gidan talakawa ma suna yi. Ko labule ne ko me aka sanya baya halatta. Kai kana ganin wani ado ne, to ado ne wanda shari'a musulunci bai yarda da shi ba. Jama'a kun gane? Asalisu, na uku, akan shi za mu tsaya akan na ukun nan. Ma taf'aluhu ba'dun niswa, abin da waɗansu sashin mata suke aikatawa. Idan aka ce ana sha'ani, min natfihinna hawajibihinna, ta yadda za a gansu suna cire gashin gira, hatta ta kuna kalqaus, kaga gashin gira an feƙe shi, an gyara shi, ya miƙe yadda ka san baka. Wai kai duk ana yi ne ka gani ka yaba. Abu ta malam, wannan ba tsoro za ta baka ba. Ga gashi Allah ya bar miki haka ya tafi yanda ake so, amma kin feƙe shi ya koma kaman baka. Awul hilal, ko yanda ka san jaririn wata yayi wani haka. A yaf'alna zalika tajammulan bi za'mihinna, wai su suna riya cewa wai wannan duk ado ne, riyawa suke su ado ne. Wanda ya sa abin da yake idan ya fece ai ba zai dawo ba. Wa hadha mimma harramahu Rasulullah, wannan yana daga cikin abin da manzon Allah ya hana. Wala ana fa'ilahu, annabi ya tsine ma wanda yayi wannan. Jama'a kun ji? Ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu alwashima, Allah mai girma da buwaya ya tsinewa alwashima, matan da suke tsage a fuska. Da asalin wanzanci wanda ake tsaga fuska mata ke yi, amma yau idan maza suka karɓa su ma tsinuwan ya shafe su. Su masu yi aka tsine. Fashin goshi ne, ko bille ne, ko bibbiyu ne mallanci, ko uku uku, ko biyar biyar, ko tara tara. Wal mustawshimat, da wanda suke nema a yi musu. Akwai wanda saboda neman S zai ce a zo a yi mishi, Ko kuma ya samu rigan shi ya sanya miyau ya dinga yalle yalle. Ba yi har yanzu suna yi. Walwasilat, da mata masu ƙarin gashi wanda suka mai da sana'a su ƙarin gashi, to su ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su. Wannamisat, da matan da suke cire gashin gira, ko mazan da suke cire gashin gira, wal su ne annamisat, wal mutanammisat, da wanda suke zuwa a yi musu domin a ƙara fito da su. Wal mutafallijat lil husni, da masu tsaga wushirya wai domin kyau. Yau maza suna yi, mata ma na yi. Ba da wushirya amma sai je a tsage a feƙi, ban yi haka sai a ga wani wushirya haka. Idan Allah yana so ya ganka da wushirya ba sai an tsaga maka ba. Kaga malai hada Allah yake so ya gashi gana. Wani haƙoran ya haɗe, wani kuma alhamdulillah. Ka gani? Almugayyiratu khalqullah ko khalqallah, masu canza halittan Allah. Allah ka kare mu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito. Fatan mu abin da muka faɗi na daidai Allah shi ba mu lada, na kurakurai Allah shi yafe mana. Idan muka zo gobe insha Allah sai mu tashi na huɗu ko? Allah ka taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.